الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙara haɗa mu da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkan malumanmu da shugabanninmu, musamman jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, dukkan iyayenmu maluma da limamai da shugabanni na addinin Musulunci a wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaba na ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma daraktan agaji, da 'yan jaridunmu na kowace kafa, musamman social media mu ta jihar Adamawa, da kuma uwa uba shugabannin kwamitin tafsirin jihar Adamawa, da 'yan kasuwanmu da jami'an tsaronmu, da duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen yi wa Alƙur'ani hidima, musamman a wannan wata mai albarka. Muna tawassuli Allah ka sa wannan littafi ya yi mana jagora tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka sa wannan littafi da muke karantawa sanadiyarsa mu samu dacewa daga dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
To alhamdulillahi, muna cikin wannan sura ta Suratul Nur, wadda insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
To kamar yadda muka san wannan sura mai albarka, abubuwan da take karantawa na hukunce-hukunce, sai gashi Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wata nukta mai muhimmanci dangane da ladubba da take koyarwa na zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato ƙara daraja annabi da kuma bashi matsayin da Allah ya bashi. Allah ya ce, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, lallai waɗanda suka yi imani wato da Allah Maɗaukakin sarki, ay almusaddiquna fi imanihim, waɗanda suke masu gaskiya ne a cikin imaninsu. Alladhina amanu billahi wa rasulihi fi sirri wal alaniya, waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah da manzon Allah a ɓoye da kuma bayyane. Wa idza kanu ma'ahu, kuma in sun ka kasance ma'annabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, Ala amrin jami'in, wato a cikin wani al'amari wanda yake na haɗuwa, na haɗakar mutane don ciyar da al'umma gaba ko addini gaba, ko kuma fi yawmil juma'a, ko a ranar juma'a, au fi gazwatin, ko kuma a wurin ainihin yaƙi na gazwa, wadda an taru ne don a tattauna domin yadda addinin musulunci zai ci gaba, domin yadda al'umma za ta ci gaba, ta yadda za a samar da abubuwan more rayuwa wa al'umma, da kuma yadda za a samo mafita don kariya ga wannan al'umma. To in an taru a irin wannan taro ana tattaunawa, duk yadda lalura ta taso ko buƙata ta taso wa masu imani, ba sa wato janye jikinsu su ainihin bar gurin ba tare da ainihin sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna masu neman izininsa ba. Allah ya ce lam yadhhabu, ba sa tafiya, ay lam yakhruju min al masjid, ba sa fita daga masallaci, wala yarji'u min al ghazwa, kuma ba sa ainihin dawowa kawai babu izini daga wajen yaƙi in an tafi, hasta yasta'dinu, har sai sun nemi wato izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ma'ana sai sun nemi annabi su gaya masa ga uzurinsu, sannan in yi musu izini to daga nan kuma sai su kama hanya su je inda za su je. Allah ya ce innal ladina yasta'dhinunaka, lallai waɗanda suke neman izininka ya annabi sallallahu alaihi wasallama, birruju'i anil ghazwa, an ghazwa, da ainihin dawowa daga yaƙi na Tabuka. Wannan kamar Sayyidina Umar bin Khattab, wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi izini akan ya dawo Madina saboda ainihin wata buƙata ko lalura da yake da ita. Allah ya ce ula'ika, irin waɗancan waɗanda ake tare da kai a lokacin da abubuwa ake so a ƙulla na ci gaban al'umma, suna kuma da lalura, sai suka gabatar da lalura su gare ka suna masu neman izini. Allah ya ce ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. To irin waɗannan mutane su ne cikakkun masu yin imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓoye da bayyane. Allah ya ce fa'izasta aznuka, idan suka nemi izininka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li ba'd sha'anihim, ga wani ainihin sashen buƙatar su ko lalurar su, fa'azin liman shi'ta minhum, to sai ka ba da izini ga wanda ka ga dama a cikinsu. Ma'ana wanda inda mutane biyu za su ɗaga hannu suna neman a ba su izini suna da uzuri, to a cikinsu sai wanda ka ga dama ka ce masa na baka izini, amma don ka ɗaga hannu ka faɗi izinin uzurinka ba shi zai sa a baka izini ba. Don haka wanda ya ga dama a cikinsu shi zai amince masa, ya yi masa izini kuma ya tafi. Bayan haka wastaghfir lahumullah, ka nema musu gafara Allah. Ko shi wanda ya kawo lalurar tasa ma da uzurin nasa da yake nema kai masa izini ya bar gurin da kuke mitin kuke zaune don ciyar da addini gaba, to shi ma tana yiwa wato uzurin ko da ya faɗa ƙarfinsa bai kai a ce ya bar abin da ake tattaunawa a kai ba saboda muhimmancinsa. Don haka abubuwan da za a tattauna bayan barinsa wannan majalisa suna da muhimmanci, kuma akwai bambanci tsakanin wanda ya zauna aka tattauna da shi a gurin fiye da wadda shi ya bar gurin labari aka bashi. Don haka su ɗin ka nema musu gafara, sun ɗaga hannu sun nemi izini saboda lalura, ka ba su dama su tafi, to Allah ya gafarta muku, Allah ya ba da mafita. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah gafurun, hakika Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne a liman taba, ga wanda ya tuba, rahimun, kuma ainihin mai jin kai ne, liman mata ala tauba, ga wanda ya mutu akan tuba bayan yayi wannan bai sake wani laifi ba har ya koma ga Allah. To ƴan uwa musulmi, wannan hukunci ba hukunci ne wanda yake ya riga ya gabata ba ake ba mu labari, har yanzu bai tsaya akan sahabban annabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shugabanci na musulunci har gobe Idan ana tattaunawa, to bai kamata mutum ya zare jikinsa ya bar gurin mitin ɗin kawai ba, wadda za mu gani a gaba. Sa'annan duk wanda yake da lalura, ko da ma matsuwa ce ta kama shi bisa buƙata irin ta ɗan adam, yana son ya kewaya ya kama ruwa, ko kuma dai akwai wata matsala wadda ba makawa sai ya bar gurin mitin ɗin nan ya tafi don wato ainihin a biyan wancan buƙata, to abin da zai na farko shine ya nemi izini ga shugaban zama ɗin ko shugaban al'umma ɗin, ya nemi izini cewa yana da lalura ko yana da uzuri ko yana da wata buƙata. Shi kuma shugaba daga nan zai ba shi dama ya yi masa izini don zuwa ya je ya gabatar da waccan buƙata tasa. Kun ga wannan mai yake nuna mana? Yana nuna mana girmama shugabanni, tunda duk inda muke al'amarinmu guda ɗaya ne. Shugabancin nan abu ne wanda yake da daraja. Shi yasa muke ƙara addu'a wa jagoranmu, shugabanmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk wanda ya san tsarin malam da kuma yadda malam yake da tausayi da kuma jawo mabiya ya ɗora su akan kyakkyawar turba, to abin da muke ciki kenan. Ko taro ake yi, zaka ga jama'ar da Allah ya hore wa malam kuma mutane ne masu ɗa'a, masu biyayya tsakani da Allah. Zaka ga ba wanda zai yanki jiki ko ya sinkaki jikinsa kawai ya fita ya je ya wata bukatarsa ana cikin taro, kuma shugaba ke jagoranta wannan taro, sai ya nemi izini. In ma shi malam ɗin ko wani shugaba wanda ke jagorantar jama'arsa bai ba su dama ba, to na kusa da shi za su ankarar da shi, sannan su suna iya ba shi dama a madadin shugaban nasu. Don haka wannan tsari ne wanda ya samo asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga kuma umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah ya ci gaba da cewa:
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya mu a wata hanya ta ladabi na girmamawa. Kun ga wannan sura tana ƙunshe da hukunce-hukunce daban-daban tun daga farkonta har inda muke a karatu yanzu. Sai Allah ya ja kunnenmu ya kuma kimtsa mana rayuwarmu yadda za ta tafi cikin mutuntawa da girmamawa. Dole ka san na gaba da kai. Allah ya ce, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Wato ma'ana, ku masu imani ko ku muminai, Allah ce kar ku sanya wato ainihin kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakaninku kamar yadda sashen ku yake kiran sashi. Kamar yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, shugaban duniya ne gaba ɗaya. Kaga yana da kima, yana da daraja, yana da matsayi. Don haka kar ku rinka kiran shi da sunansa gatsau, ku ce ya Muhammad ko ya Muhammad bin Abdullah, ko kuma ka kira shi dai sunan da bai dace ba, babu girmamawa a ciki. Kamar yadda za ka kira ɗan uwanka ka ce masa ya Musa ko ya Ibrahim, ko kuma wane dai ka kira ɗanka ko ya Aliyu da makamantansu, ko abokinka ko ɗan uwanka ko dai wanda ka sani, ka yi masa kira irin ta yadda zai kira ka shi ma, musamman ma in sa'o'in juna ne ku. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi masa haka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an tashi kiransa ana girmama shi ne, ana cewa ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Kuma ba wai ka ɗaga murya kana wato ɗaga murya da ƙarfi ba, a'a, In ma ka kira shi ya Rasulullah, ya Nabi Allah, to shi ma ya zamana muryarka akwai sassauci a cikinta, ta yadda za a gano cewa akwai girmamawa a cikin wannan kalamai da kake kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sabanin tsalle ana ta hauka wai ana kiran sunan Allah. To kaga annabi Allah madaukakin sarki ya hana a yi mishi irin wannan kira. Saboda me? Saboda mu gane cewa akwai ladabi a ciki. To ƴan uwa musulmi, saboda wannan al'umma tamu da Hausawanmu da Fulaninmu mun daɗe a cikin musulunci kuma akwai tarbiyya, sai ya zamana hatta malami ma ba a kiran shi da sunansa. Misali, lokacin da Sheikh Usman bin Fodio, Allah shi kara masa yadda, ya zo yana jaddada wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a wannan nahiya, ai sunansa Usman ne, ko ba haka ba? To amma saboda girmamawa ba a ma kiransa Usman din, sai Sheikh. Da an ce Sheikh ka san wanda ake nufi. To shi kuma Bahaushe sai rinka cewa Shehu. Shi yasa mai suna Usman sunansa ya juya ya zamo Shehu. Ai girmamawa ce, babban malami ne na duniya mai ikhlasi, mai yakan makiya Allah, wadda makiya Allah ba sa son sa da na da hadda na yanzu. Don haka Allah ya ɗaukaka darajarsa, hatta sunansa ma ba a kamawa gatsau a ambace shi, sai dai a ce masa Sheikh. Ba Usman ne sunansa kamar yadda kowa ya sani, amma sai dai a ce masa Sheikh. Saboda me? Saboda girmamawa. A ina muka samo wannan? Ga maganan nan a cikin Alkur'ani cikin Suratul Nur. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya cancanta a girmama shi, ba a yi masa kiran 'yan farauta ba. To duk wani wanda yake koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babansa ma ba zai kira shi da sunan babansa kawai kai tsaye ba. A ce babanka ana kiransa Idi, kawai sai a ga yaro ya fito yana cewa Idi, Idi. Wani Idi kake nufi? Wai sai ce ai gashi nan idin gidanmu. Idin gidanku baban naka? To gaskiyar magana babu girmamawa a nan. Saboda haka mu kwadaitar da 'ya'yanmu ya zamo akwai alkunya, ya zamo akwai wani laƙabi, laƙani wanda za a rinka ambaton mutum da shi. Misali, ana iya ce maka Abu Maryam in kana da ɗiya Maryam, amma a kira sunanka gatsau babu girmamawa a ciki. Ko ku a ce inda Hausa ne baban wane, ko baban wacce, ko babanmu, ko kaza dai da sauransu. Wannan ba laifi ba ne, hasali ma abin da ake so a yi kenan, akwai bukatan girmamawa. Amma malami, ka ji mutum yana kiran malaminsa gatsau da sunansa na yanka. An san sunansa ne, amma musulunci akwai girmamawa. Kuma tsarinmu ma na wannan nahiya tamu a urfinmu abu ne wanda yake da muhimmanci, wanda aka san shi cewa na ƙasa yana girmama na sama, ko wajen kiran suna ko kuma wasu abubuwa wanda suka taso dole a gane wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Saboda haka wannan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wato ma'ana kar mu sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama in mun tashi kiransa mu kira shi da ainihin wato suna kawai gatsau, babu girmamawa. Wa qulu, kuma ku ce lahu gare shi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nabi Allah, da girmamawa ku ce ya annabin Allah, wa ya Rasulallah, ya manzon Allah, wa ya Abul Qasim, ko kuma ku ce da shi ya Abul Qasim, duka sunansa ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya ce kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Hakika yayin da ake zaman nan tare da Annabi don tattaunawa akan abin da zai ciyar da addini gaba, an sani Allah ya san waɗanda suke da rashin tarbiyya da rashin ɗa'a da kuma birbishi ko kuma wani ɗarsasi na munafurci a cikin zukatansu. Su ne suwa? Waɗanda Allah yake cewa suke zare jikinsu ana cikin taro, sai ya faki idon shugaban taron, sai ya zare jikinsa, wai yana ganin an daɗe a wajen mitin ɗin, wai yana ganin cewa shi a takure yake, yana da lalura.
Saboda haka bari ya zari jikinsa ba tare da an sani ba, ya fakaice ya koma gefe kawai ya fita. In an ɗaga ido ma ba za a gan shi a wajen taron ba. Kaga ya cuci kansa. Bayan wanda ma aka ce ya nemi izinin, ya ma nemi izinin kuma an ba shi izinin, zai je ya biya bukatarsa saboda lalurarsa da uzurin da ya kawo, shi ma sai da aka ce ka roka masa gafarar Allah. Ina kuma ga wanda ya saci jikinsa ya fita babu izini, bai gabatar da uzurinsa ba, to kuma shi wa ma ya san ya fita balle a roƙa masa gafarar Allah. Shin yan uwa musulmi, wanda duk annabi ya nema masa gafarar Allah, ai alhamdulillah Allah ya gafarta masa. Wanda duk shugabansa amintacce mutumin kirki mai bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama ya roƙa masa gafara, insha Allah shi ma ya dace. To ina ga wanda yake ɓuya baya so ma a san ya fita ɗin ba tare da wata lalura ba, shi kuma wa zai nema masa gafaran Allah? ‘Yan uwa musulmi, rayuwar nan da muke ganinta, duk abin da muka ji ake karantar da mu a cikin Qur'ani, to wannan duk abin da muka je ake karantar da mu a cikin Alƙur'ani, wannan yana gwada mana cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda a wancan lokacin muka rayu, masu da'a da abin da Qur'ani yake magana a kai, to su ne ma cikin waɗancan sahabban nan masu gaskiya masu da'a waɗanda suka rayu da Annabi. Waɗanda kuma suke wofantattun mutane a zamaninmu, to su ma ko da a wancan zamanin suka rayu, halin ba zai canza ba. Allah ka tsare mana imaninmu.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa, Allah ya ce,
فليحذر الذين يخالفون.
saboda haka falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, dan haka waɗanda suke saba wa Allah maɗaukakin sarki su ji tsoron ai an amrin Rasulullah, cikin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abun nan umarnin Allah maɗaukakin sarki, su ji tsoron an tusibahum fitnatun, wata fitina za ta iya shafar su saboda abin da suke na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su fita babu izini ko kuma su rinka kiran yan farauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba wacce take mai raɗaɗi ta shafe su a lahira. A duniya ka fita babu izini, bai nema maka gafara ba, ba a san ma ka fita ba, kana iya fita mota ta buge ka, kuma dama ka fita watakila da munafurci ne, za ka iya ɗaukan sirrin da ake tattaunawa ka tafi da shi waje, sai kai rashin sa'a ka mutu a wannan yanayi. Kaga azabar Allah a duniya, ka gamu da musiba, ka yi hatsari, kuma ka mutu cikin marasa imani munafukai. Kaga kenan azabar lahira sai ta tabbata akan mai irin wannan yanayi. Don haka kada mu raina na gaba da mu, kada mu raina shugabanninmu. Duk yadda za a yi mu rinka kamanta abin da muke ji daga karantawa Alkur'ani mai girma da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, ala
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce, ala, ku saurara, inna lillahi ma fis samawati wal ard, lalle abin da ke cikin sama da ƙasa baki ɗaya na Allah ne maɗaukakin sarki, min alkhalqi, na daga dukkan halittu baki ɗaya. Allah ya ce, kad ya alamu ma antum alaihi, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarkin yana sanin abin da kuke ainihin kansa, min alkufri wal iman, na daga kafirci da kuma imani, wa tasdiq, da kuma gaskata annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa takdhib, da kuma ainihin waɗanda suke ƙaryatawa, wal ikhlas, da kuma tsarkake shi wajen bauta, shi kaɗai suke ma bauta, wan nifaq, da waɗanda suke yin munafurci, duka gaba ɗaya Allah ya san halin da kowa yake ciki. Ku duba, ba fa Allah ya sani ne a da ba sifarsa, a'a, waɗanda suka gabata ya san halin da suke ciki. Wanda muke raye a ban ƙasa yanzu, kowa Allah ya fi shi sanin ma halin da yake ciki ɗin, da mai gaskiya da mutumin kirki, Da wanda yake munafiki da mara gaskiya, duka Allah ya san halin kowa. Don haka Allah ya ce wa yawma yurja'una ilaihi, kuma ranan da ake mai da su bayi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ilallahi zuwa ga Allah, wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar tashin alqiyama. Fayunabbi'uhum, sai Allah madaukakin sarki ya ba su labari, ay yukhbiruhumullah, Allah ya ba su labarin bima amilu, da abin da suka zama suna aikatawa fi duniya, a nan duniya. Wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komai, min a'malihim, game da ayyukan su baki ɗaya, alimun, masani ne. Allah ya sani. Sura ta zo ƙarshe, sai Allah ya rufe ta da cewa Allah game da duk wani abin da bayi suka aikata na hukunce-hukuncen nan da muka ji a cikin wannan sura ta Suratul Nur, da bayanan da aka yi, da kuma sharuɗa da hukunce-hukunce da ladubba da kuma kyawawan ɗabi'u da aka koyar da mu a kansu, to gaba ɗaya wanda ya yadda ya amince bai yi munafurci ba ya aikata, Allah ya sani. Wanda kuma ya cuci kansa ya yi abin da bai dace ba ya ƙi aikatawa, to shi ma Allah ya sani. Don haka mun zo ƙarshen wannan sura ta Suratun Nur. Insha Allahu za mu tashi a ainihin sura ta gaba, wato Suratul Furqan. Muna fata darussa da muka koya a cikin Suratun Nur, Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙawa. Dukkan abin da yake na umarni ne, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Duk abin da yake na hani ne, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Duk abin da yake ya kamata mu sa a cikin ayyukanmu na yau da kullum don ƙara yi wa mahaliccinmu biyayya, Allah ka nufe mu da yin biyayya, kuma ka saka mana da sakamakon da kake sakawa masu yi maka biyayya. Saboda haka za mu shiga Suratul Furqan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Furqan. Wannan sura ta Suratul Furqan sura ce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita a cikin littafinsa na Alƙur'ani mai girma, wacce take gaba ɗayanta makiya ce, wato ma'ana a Makka aka saukar da ita. Duk da yake akwai ruwaya da ta nuna cewa akwai ayoyi guda uku a cikinta waɗanda ake ganin su ɗinnan madaniya ne, amma an yi ittifaki ga dukkan ruwayoyi cewa tana da ainihin ayoyi guda 77 ne, wadda kuma tsarin karatunta wato tsari ne wanda yake wato na yadda aka saukar da Alkur'ani akan haruffa guda bakwai ɗin nan. Domin wata rana Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya ji ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanci Suratul Furqan. Sai ya ji shi karatun da ya ji daga wannan sahabi ba irin yadda shi aka karantar da shi ba ne. Wa ya karantar da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kusan Sayyidina Umar ba wargi, duk abin da ya ga zai kawo addini cikas baya wasa da shi. To kawai yana gama karatun nan sai ya cikume mayafinsa, ya kama shi da ƙarfi, ya kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, me ya faru? Annabi ya ce, sake shi. Ya sake shi. Da ya sake shi ya ce, me ya faru? Sai yake cewa, ya Rasulullah, na ji yana ɓata karatun Alkur'ani ne, Suratul Furqan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to me yasa kace yana ɓatawa? Ya ce, saboda kai ka karantar da ni, kuma yadda ka karantar da ni shi ba haka yake karantawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Umar, a ya umarci wannan a sahabin, ko kuma ya umarci Sayyidina Umar cewa ya karanta yadda annabin ya karantar da shi.
Ya karanci suratul Furqan yadda take. Annabi ya ce ƙwarai, haka Allah ya saukar da ita. Shi ma wannan da aka ci kuma shi ma aka ce ya karanta, shi ma ya karanta da irin karatun da Sayyidina Umar ya ji shi yana karatunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, haka Allah ya saukar da ita. Saboda haka kenan idan da ruwayoyin nan duka ka karanta Alkur'ani, to matuƙar dai baka canza daga yadda Allah ya saukar da Alkur'anin ba, baka kuma canza wata ma'anar Alkur'anin ba, to babu shakka ka dace matuƙar kayi shi akan ilimi. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah ya ce a bismillahir rahmanir rahim, wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, da ainihin isnadi mai ƙarfi madogara daga ainihin Abdullahi dan Abbas ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce, an fara buɗe wannan sura da nuna girman Allah maɗaukakin sarki da ainihin darajarsa. Allah ya ce tabaraka, ay tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabaraka yaqulu zul baraka, wato ma'ana albarkoki masu yawa da kuma ainihin tarin falala da ɗaukaka sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allazi wannan da nazzala al-furqan, wadda ya saukar da, wato ma'ana wato ya aiko Jibrilu akan ya saukar da Alqur'ani mai girma ala abdihi, akan bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil alamina, domin shi manzon nan da aka saukar masa da alfurqan mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, mai rarrabewa tsakanin halal da haram, shine alqur'ani, don ya zamo lil alamina, ga ainihin dukkan mutane da aljannu, halittun Allah kenan, talikai wanda Allah ya aiko shi zuwa gare su, ya zamo naziran, mai gargaɗi, ai rasulan, manzo wanda yake muhawwifan bil Qur'an, mai tsoratarwa da alqur'ani ga duk wanda yake son saduwa da Allah kyakkyawar saduwa, a tsoratar da shi cewa duk abin da zaka aikata in Allah ya hana kada ka aikata shi ko da kana so ka aikata. Kuma a kwadaitar da shi, ma'ana a yi masa bushara, duk abin da kake son aikatawa Allah ya yi umarni ka aikata, ko da zuciyarka tana ganin wannan abin ya yi nauyi, yi ƙoƙari ka aikata. Wannan shine aikin manzo. Allah ya ce alladhi lahu mulku samawati wal ard. Allah ɗin nan da ya aiko alƙur'ani zuwa gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda mulkin sammai, wato ma'ana taskoki, ay khaza'in, taskokin arziki na sama gaba ɗaya na Allah ne, shine mamallakinsu. Wal ard, da kuma ƙasa, ruwa daga sama, arziki daga sama, ƙasa kuma ga tsirrai, ga yadda Allah ya shimfiɗa mana ita, za mu rayu a bayanta, mu rayu ba tare da mun cutu ba, mu zauna cikin mutunci, mu zauna lafiya da mu da dabbobinmu da dukkan abin da za mu sarrafa rayuwarmu da shi, Allah ya hore mana. To waɗannan duka da abin da ke cikinsu mallaka ne na Allah maɗaukakin sarki. Kuma shi Allah ɗin nan walam yattakhiz waladan, Allah bai riƙi ɗa ba, kamar yadda ainihin Yahudawa da Nasara suke faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka, Allah shi mai halitta ne, don haka baya buƙatar ɗa, shi halittawa yake yi. Allah baya gajiya balle ya buƙaci mataimaki. Mu mutane mu muke da buƙatan ‘ya'ya a lokacin da ƙarfinmu ya yi rauni, lokacin da muke buƙata a taimaka mana, ko da ma muna da ƙarfin, za ka iya sa ɗanka ko baranka mai yi maka hidima ya yi maka kaza, ya yi maka kaza, ya yi maka kaza, amma Allah baya gajiyawa balle ya buƙaci a taimaka masa. Da haka ya tsarkaka daga barin ainihin wani ɗa, Allah tsarki gare shi. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma Allah maɗaukakin sarki bai da wani wato kini a cikin mulkinsa, kama qala al mushrikul arab, kamar yadda mushrikan Larabawa suke cewa yana da ainihin mataimaki ko mataimaka. Allah ɗaya yake, bai da aboki, bai da ɗa, bai da uba, bai da ƙani, bai da dangi, bai da wani wato makusanci a cikin talikai wadda zai ce shi yake ba shi shawara ko kuma tare da shi suke raye kuma yake taimakawa Allah. Allah ya tsarkaka daga barin wannan. Saboda haka kun ga aya ko sura sai ta ƙara farawa da kuma jaddada mana tauhidi.
Mu gane sanin Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi kaɗai yake cikin sunayensa da zatinsa da kuma sifofinsa ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wannan akwai buƙatar kowa ya rinka jaddada wannan tauhidi, mu san haka cewa la ilaha illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi Allah shi kaɗai. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halicci dukkan komai baki ɗaya. Duk abin da ka gani a duniya, wato bayin Allah ne, halittan Allah ne, da kuma duk abin da baka ma iya tunawa, in dai akwai shi to Allah ne ya yi shi, babu ma Allah ne ya yi shi. Saboda haka Allah ya tsarkaka, Allah ya girmama, ya tsarkaka daga abin da mushrikai suke haɗa shi da shi. Allah ba haka yake ba. Allah ya ce fa qaddarahu taqdira, kuma ya ainihin wato a hukunta yadda za su zo su rayu a su halittun nasa. Kowa ya kaddara masa lokacin da zai zo duniya, kowa ya kaddara masa lokacin da zai bar duniya, kowa ya kaddara masa abin da zai samu da abin da zai same shi, mai kyau ko mara kyau, duka Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara tun kafin ko kuma tun lokacin da aka halicci shi wanda ke raye ɗin yake jin maganan nan. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce menene?
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
To shi Allah Maɗaukakin Sarki don ya gwada mana cewa duk yadda waɗanda ba su yarda da shi ba suka sifanta shi da wata sifa, ko kuma suka sifantu ko suka sifanta kawunansu da sifa irin tasa, sai an gane bambanci. Domin me? Domin shi Allah ba yinsa aka yi ba, shi ya yi kowa, shi ya yi komai. Sai Allah ya ce, wattakhadhu min dunihi alihatan, kuma sun riƙi koma bayan Allah ya zamo ainihin Ubangiji a gare su, wato ma'ana kamar da su Abu Jahal da mutanensa suke riƙon ainihin wani Allah ta hanyar sassaka ko abin da aka sassaka shine gunki, koma bayan Allah ne, shi ba Allah ba ne. Sun riƙe shi ainihin wato ilahan ko kuma ainihin ubangijinsu abun bauta, ya abudunaha, suna bautata mata wa wannan gunki ɗin. Alhali la ya khaluquna shay'a, su gumaka da duk wani wanda ake masa bauta, mala'ika baya halitta, baya kisa, baya ba da arziki, baya talautawa, baya ba da lafiya ko rashin lafiya, sai dai shi ɗan aiken Allah ne, Allah ne ke umurtansa, amma asalin abin ba nashi ba ne, na Allah ne. Don haka ba a bautata mala'ika. Annabi wanda ya fi kowa daraja a cikin annabawa da duk halittar Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rayuwa ba a hannun annabi take ba, arziki da azurtawa duka a hannun Allah suke. Saboda haka ba a riƙon annabi ya zamo abin bauta. Da haka Annabi Isa ba abin bauta ba ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bai yi kama da Allah ba. Bawan Allah ne, annabin Allah ne, kuma ruhin Allah ne wadda ya jefa zuwa ga Nana Maryam alaihi salam. Haka nan wato mutum ya ga wani abin da ya burge shi, ya ba shi sha'awa, ya ga cewa sha'awar ma ta fi ƙarfin sha'awa, sai dai a mai da abin Allah, to shi ma ba Allah ba ne. Kamar yadda ake a ƙasashen Indiya da sauransu. Akwai irin mutanenmu na kudancin Sudan, kabilar Dinka ɗin nan, mutanen Junub, mutanen Juba. Kasan su Allah ya musu tsayi, ga su baƙaƙe ƙirin, har idon mutum za ga baƙi ne, dogo ƙato baƙi. To wani daga cikinsu wata shekara ya tafi Indiya, kawai sai suka fara faɗuwa suna gaishe shi, ya zama abin bautansu. Saboda me? Duk abin da ya ba su mamaki sai su ɗauki wannan abin a matsayin abin bauta. To duk abin da zai baka mamaki Har ya sa ka yi masa bauta, shi ba Allah ba ne, kuma ba shi ya yi kansa ba. Don haka waɗannan ababen bauta da aka riƙa, Allah ce la yakhluquna shay'an, ba wato ba su halicci komai ba, ai ba sa iya ƙaddara halittar wani abu wanda yake komai ƙanƙantarsa. Yanzu da Allah, yadda aka samu ci gaba a duniya ta hanyar ƙere-ƙere, mun taɓa ganin sauran bature? Eh, sauro wanda bature ya ƙera mun taɓa gani? Amma sauro ai ƙaramin halitta ce ko? Allah kenan. To tunda har yanzu ba a ƙera sauro ba, ilimin da ake da shi ma yanzu, ko da irin robot da ake yi, wato mutum mutumi da ake yi ɗin nan, gashi nan zai fetsa maka ruwa, zai yi tafiya, zai yi kaza, zai yi kaza, amma yana da rai? In babu na'ura zai motsa? Ga kan shi kamar na mutum, amma roba ne, kun san ba fata ba ce. Ga hannunsa, ga kafarsa, ga komai da komai. To har yanzu, har nan gaba, har abada, wanda ba Allah ba bai isa ya halitta ba. Saboda haka Allah ya ce ba su iya halittar komai, wa hum yukhlaqun. Kai hasali ma ai su din halittarsa aka yi. Baban mutum.
الله خالق كل شيء.
Na'am.
وهو على كل شيء وكيل.
Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahalicin dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in Kuma game da dukkan komai Allah mai iko ne, mai gani ne, mai ji ne daga duk abin da ya halitta ɗin nan.
وهو على كل شيء وكيل.
Ba wani mai kaucewa ya ce shi ya fita daga layin da Allah bai san halin da yake ciki ba, babu shi. Shi ya halittarsa. Allah ya ce a hali su ɗin nan halittarsu aka yi. Baban mutum bai sai halicce shi ba. Duk yadda ɗaya ya kama da mahaifinsa, ko ɗiya ta yi kama da mahaifiyanta, ko ‘ya'ya suka yi kama da iyayensu, wannan ba shi zai nuna cewa iyayen ne suka halicci waɗannan ‘ya'yan ba. Sun ma taɓa ganin su ne kafin a haife su? Suna fa cikin cikin uwar, suna kwance wata da watanni kafin aka haife su. Amma ita ma kanta da take ɗauke da su dare da rana ba ta san yaya kamanninsu yake ba, ba ta san wanne ya fi wani tsayi a cikinsu ba, ba ta san waye mace ko namiji a cikinsu ba. Sai dai a ta hasashe kawai irin na malaman asibiti ta hanyar scanning. Saboda haka duk wanda ka gani a duniya halitta shi aka yi, amma shi bai isa ya halitta ba. Allah ya ce hasali ma bayan wannan, wala yamlikuna li anfusihim darra. Kuma mutum da kake ganinsa ko duk wani abun da ake masa bauta wanda ba Allah ba, wallahi bai isa ya mallaka wa kansa wani cuta ba. Ai ma'ana bai isa ya kore cuta in ta zo masa ba. Wanda duk kaga wato ake bautata masa gunkin nan, gashi nan gangaran an sa shi, ko na itace ne, ko na ƙarau ne, ko ma na wani iri ne, idan ya yi ƙura fa share masa ake yi. Idan fa aka ajiye masa abin tsafi a gabansa, sai dai a zo a ɗauke, ba za a samu ya ci ba. Kuma duk yadda in wuta ta zo za ta ƙona shi, sai dai ya ƙone. Yana matsawa? Bai matsawa. Shi yasa Allah ke gaya mana cewa ma qadarullah haqa qadarihi inna Allah laqawiyyun aziz. Wanda suke riƙon Allah, wato ma'ana wanda suke bautata ma wani Allah wanda ba Allah ba, ba san Allah ba ne, ba su girmama Allah girmamawa da ta dace da shi ba, ba su ba wa Allah matsayin da ya dace su ba shi. Don haka da'ufa talib wal matlub, wanda ake nema a gurinsa wanda ba Allah ba da wanda yake neman duka raunana ne. Wa ya kamata a nema a gurinsa? Allah. Wa yake bayarwa in an nema? Allah. Don haka wani wanda ba Allah ba, ka je kana neman wani abun da ya dace ka nema kawai a gurin Allah, ka ce kana nema a gurin wannan, to da wanda yake nema da wanda ake nema a gurinsa duka masu rauni ne, mabukata ne kuma a gurin Allah. Amma ba kamar yadda Bahaushe yake fassara wannan ayar ba, cewa menene ma qadarullah haqqan qadarihi, ba haka yake faɗa ba? Eh, ma qadarullah wa ma qadarullah ko wa ma qadarullah haqqan qadarihi, wai ma'ana wai duk abin da Allah ya hukunta ya kaddara, to gaskiyan kaddara ne, sai abin ya faru. To ba haka fasaran take ba.
Ma qadarullah haqqa qadarihi, da ufa talib wal matlub, ma qadarullah haqqa qadarihi, inna Allah laqawiyyun aziz. Cikin suratul Hajj ne ko?
Eh.
Allah ya ce ma qadarullah Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba sa girmama Allah, ba sa ba wa Allah matsayin da ya dace su bashi.
Wa ma qadarullah.
Ma'anarta kenan, ba wa ma qadarullah haqqan qadarihi ba. Wannan kuma kirkira ce sabuwa, amma ba Qur'ani bane. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wani wanda ba Allah ba bai isa tunkuɗewa kansa cuta ba, musamman gunki da ake bautata masa. Wala naf'a, haka nan abin da yake mai amfani, ai wato ma'ana ba su isa su jawo wa kansu wani amfani ba. Abin da ake da buƙata ba su isa su ce abin ya faru ba kuma ya faru. In kaga mai bautan gunki ya yi da'awar wani abu ya faru kuma abin ya faru, wannan ya dace ne da lokacin da Allah ya kaddara abin zai faru kawai, amma ba wai don gwalangwalam ɗin da yake na bautan gunki ya sa abin ya faru ba. Allah ka tsare mana imaninmu.
Amin.
Allah ya ce wala yamlikuna mautan, kuma wallahi ba su mallakar mutuwa, ma'ana ba su mallaki mutuwa ba, ai la yaqdiruna, ba sa iyawa wato akan ainihin wato su tafiyar da abin rayuwar wani. A zo a yi maka barazana a ce ai duk abin da kake yi sai an je an maka abu a gidan bautan dodo, sai gunki ya kashe ka. To gunki yana kisa ne? Saboda haka 'yan uwa musulmi, duk irin wannan abin da kuka ji suke faruwa a gurare, wallahi in kana da imani mai ƙarfi ba wani wanda ya isa cutar da kai da izinin Allah. Balle mu da muke da Alƙur'ani, ga mu da Alƙur'ani, ga mu da askar waɗanda suke ma'thurat daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk mumini ya lizimci Alƙur'ani, Allah zai bashi kariya. Duk mumini ya lizimci addu'o'i na safiya da maraice waɗanda suka tuzgo daga manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah zai bashi kariya. Amma gunki bai isa ya kashe ka ba, tsafi matsafa ba su isa su kashe ka ba. Shi yasa ma yawanci matsafan da masu bautar gunkin idan suka ga cewa sun yi tsafe-tsafensu ba su yi nasara akan mai imani ba, sai su ce kai ai wannan Allahnsa ya fi nasu. Haka suke faɗa. Allah ya sauwaƙe. Wata rana Shaikhul Islam Ibn Taymiyya yana wucewa sai ya tarar da gungun arna matsafa suna abin nan, suna wasan su na tsafi, ga gunkinsu, ga makaɗansu, ga shaye-shayensu, kowa ya hallara. To shugaban matsafan sai ya hau iska, shi baya sama baya ƙasa, ana ta yi masa kiɗa yana rawa. Shi ba wai ya zo kallon taron ba ne, a'a hanya ce ta biyo da shi gurin. Yana hangen su sai ya fara Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yana rufe bakinsa sai ga wancan arna ya faɗo ƙasa tim. Ina tsafi? Babu. Da haka ba su suka mallaki mutuwa ba, balle su ce za su kashe ka, ba su isa su ma komai ba. In kana da imani duk inda ka zo gurin tsafin to abin kuma ya tauye kenan, ya lalace. Shi yasa sarakunanmu na musulunci, ga su mai girma ɗan kadanin Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Sarakunan musulunci za ku ji ana musu kirari toya matsafa. An fahimta? Inda gurin da ake tsafin kowa yana tsoron zuwa gurin, su in sun zo gurin ƙone gurin suke gaba ɗaya, turbuɗe gurin suke yi, don suna tsafi yasa tsafin su yafi na waɗancan. Ba haka bane, saboda sun yarda da Allah, sun yarda da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To da wannan mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio Allah ya taimake shi ya rusa dukkan tsafe-tsafe da camfe-camfe da ake yi. To shine wata shaidaniya kariya Wai take cewa wai ya zo ya same su da tsarinsu da littafansu da kaza kaza kaza, ya yi ƙona littafi kaza kaza. Wani littafi kuke da shi? Allah ya sauwaƙe. Wato ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu san tarihi. Wallahi mu karanci tarihi yadda ya kamata. Saboda haka yanzu abin takaici, abin bakin ciki, ‘ya'yan masu tafiya tsirara wanda ba su da addini, wai su ne kuma suke zagin mutanen kirki masu addini wadda suka yi ƙoƙari addini da al'umma suka ci gaba, wadda ko bature da ya zo ƙasan nan, mu inda muke raye kakannin kakanninmu suka yi jihadi kuma al'amura suke gudana yadda ya kamata, shi kansa da ya zo abin ya bashi mamaki. Don haka bai shimfiɗa mulkin mallaka kai tsaye ba. Me ya yi mana? Indirect rule. Saboda me? Muna da tsarinmu, muna da kotunanmu, muna da tufafinmu, muna da majalisunmu, muna da ainihin karatunmu da rubutunmu, tun farko duk muna da shi. Amma su can da ya je musu, mafiya yawa tun da rayuwa ce irin ta dabbobi, wanda ya fi ƙarfin ɗan uwansa shine shugaba, ba haka suke ba? Da suka kasance haka ɗin, shi ya ba su sutura. Duk shi yasa kake ganin mu suturar mu ta asali ce, su kuwa tasu sabuwar yayi ce. Saboda haka mu muna da rufin asirin mutum ba yau ba. Muna da sana'o'inmu, muna da tsarin shugabancinmu, muna da tsarin shari'armu, muna da tsarin nomanmu, muna da ainihin tsarin tattalin arzikinmu da su baitul malinmu da komai da komai. Sama da shekara 1400 muna da waɗannan abubuwan, ba wanda ya zo a 19th century ba. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wajibi ne mu kuma mafiya yawa akwai laifin mutanenmu. Mutum Allah ya mishi baiwa, Allah ya rufa mishi asiri, amma har yanzu bai yarda da wannan rufin asirin da baiwar da Allah ya masa ba. Wai wancan ɗin wanda yake sabo, wanda bai je ko ina ba, wai shi yake so kuma shi ya tsoma kansa cikin irin wancan yanayin, cikin irin wancan rayuwar. To Allah mun gode maka, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana addininmu, ya Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Masu niyan kawo fituna ta hanyar rura wutan kabilanci tsakanin mutane, kar Allah ya ba su nasara.
Amin malam.
Duk yadda suke so kuma insha Allah ba za su samu ba, ba za su samu ba.
Insha Allah.
Don akwai bayin Allah, akwai na kusa da Allah. Kamar yadda na sha buga misali, wallahi ko cikin masallacin nan kawai ba mu san waye Allah ya masa baiwa a cikinmu ba. Akwai wanda ba sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a ba, shi kawai a yi addu'an ya ce amin, an gama, ta karɓu. To saboda haka waɗanda Allah ya mana baiwa da irin waɗannan al'umma masu karatun littafin Allah, saboda haka ai ka mana musiba insha Allahu ba ƙaramar aba ce, ba za a yi nasara ba.
Insha Allah.
Don haka a koma a sake shiri, amma wannan shirin Allah ya bayyana shi kuma ya rusa shi. Wanda za a sake kullawan ma ya rushe, an gama kafin ma a kulla shi. Kuma duk wannan tsayar da ake fa, wai ana so a hautsa na al'amura ne kafin zaɓen 2023. To Allah muna addu'a, duk wanda baya nufin ƙasar nan da zaman lafiya kafin 2023, Allah ka kashe shi.
Amin.
Allah kar ka bashi nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana arziki da wadata. Allah ka cire mana duk wani tsoron abin da ba abin tsoro ba, mu ji tsoron ka kai kadai, mu bautata maka kai kadai. Allah ka tausaya mana, ka ɗora mu akan hanya daidai. Allah ka ji tausayin Najeriya da 'yan Najeriya. Allah ka ji tausayin Arewa da 'yan Arewa. Allah ka ji tausayin musulmi da musulunci. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka ba mu nasara akan maƙiyanka kuma maƙiyanmu. Ci gaba.
Wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayata.
Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ce wala yamlikuna mautan wala hayata. Bayan mutuwa ma da ba su mallake ta ba, rayuwar ma ai ba a hannunsu take ba, rayuwar a hannun Allah take. Don haka ba su ne mamallakan rayuwa ba, ba sa iya komai su ce sun baka wata gudunmawa ko tasiri a cikin rayuwarka. Allah shine wanda rayuwar bayi take hannunsa. Wala nushura. Haka nan kuma wato ainihin tashin alkiyama, ai alba'athu ba'da al-maut, wato ainihin tashi da za a yi na taron kiyama bayan mutuwa, gawa take? A hannun wa yake? A hannun Allah. Waye mamallakin wannan lokaci din na tashin alkiyama? Allah madaukakin sarki. Don haka wani wanda ba Allah ba, ba shine mamallakin tashin alkiyama ba. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa Lokaci yayi?
Lokaci yayi.
To alhamdulillah, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da arewa maso gabas lafiya, ka zaunar da jihar Adamawa lafiya, ka zaunar da Najeriya lafiya, ka ƙara mana arziki da wadata. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke da bukatu iri daban-daban, Allah ka fi mu sanin bukatunmu, Allah ka biya mana. Ya Allah, waɗanda suke ba su da aure cikin mata, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazan da ba su da aure ko suke bukatan ƙari, Allah ka ba su na ƙwarai. Ka ba mu ikon tarbiyyar iyalanmu da ɗaukan takalifin su da halal cikin sauƙi. Allah, muna roƙonka wannan littafi na Alƙur'ani ka saya mana jagora har zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, shi da Alaramma. Kuma alhamdulillah, kamar yadda Allah madaukin sarki ya sa aka kammala Suratun Nur, addu'o'in da malam ya yi, karatuttukan da suke cikin wannan sura da hukunce-hukunce, muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar da shi a zukatanmu. Allah ya ba mu ikon kiyawa da kuma yin aiki da shi. Wanda cikin wayannan hukunce-hukunce akwai abin da ya shafi zamantakewa mu na cikin gida da sauransu, da muna fata Allah madaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Wannan sura kuma da Allah ya kaddari malam da fara ta, to muna fata darussan da ke cikinta Allah ya ba mu ikon riƙe su suma, kuma yadda aka shiga wannan sura Allah ya sa a kammala ta lafiya. Bayan haka, akwai wani bawan Allah wanda ya rubuto takarda, yana cikin wani hali, yana buƙata sa shi addu'a, Allah madaukin sarki ya warware masa.
Amin, amin ya Allah.
Sannan kuma kamar yadda aka tsara, kwamitin kula da marayu, gobe idan Allah ya kai mu 20 ga watan Ramadan, 21 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, sun gayyaci dukkan wayannan 'ya'yaye marayu da wakilansu, za su zo wannan masallaci misalin ƙarfe 10 na safe, domin za a miƙa musu, a gabatar musu taimakon da al'umma musulmai suka haɗa, domin su ma su yi farin ciki, su ji daɗi, kayayyaki da za a ɗinka na sallah da abinci da za a bayar. To muna fata Allah madaukin sarki ya sanya albarka, kuma ya sanya ya wayannan marayu zukatansu, wayanda suka ba da gudunmawa da taimako, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan haka, gobe in Allah ya kai mu kuma din, za a sake raka malam wani ziyara ta musamman kamar yadda aka yi yau, kuma alhamdulillahi Allah ya ba da gagarumar nasara. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. To gobe ma za mu sake haɗuwa a nan ƙarfe 10 insha Allahu don shirye-shiryen wannan ziyara, da fatan Allah ya kai mu rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatunmu, Allah, shine ka tsayartar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu daga wuta. Allah, ka nesanta mu da wuta, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka yadda muka haɗu a nan, Allah, ka haɗa mu a gidan aljanna ka tafi dausi. Allah, muna roƙonka kwamitin wannan tafsiri ka saka musu da alkhairi. Kwamitin marayu, Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah, muna roƙonka wannan kwamiti na marayu, duk wanda ya taimaka da wa dukiyarsa, Ubangiji Allah, muna roƙonsa ka taimaka masa ya Allah. Malam da ya ɗauki nauyin ɗawainiya na marayu da su gama firamare tun daga aji 1 har zuwa aji 6, Allah, ka saka masa da alkhairi. Allah, ka ɗaura masa wannan aiki a mizani na lada. Mu da muka taimaka da wayanda suka taimaka, Ubangiji Allah, ka ba su lada. Allah, muna roƙonka yadda kake yanta bayinka a wannan wata, Allah, ka yanta mu ya Allah. Ka sa muna daga cikin bayinka wanda za ka yanta, ka hana mu yin riya. Allah, duk aiki na riya ka sa ba ma ciki ya Allah. Allahumma inna na'udhu bika minar riya, Allahumma inna na'udhu bika minar riya, Allahumma inna na'udhu bika minar riya. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا وممات ومن فتنة المسيح الدجال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.